Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda a yau za mu fara karanta muku wani sabon littafin mai taken Takaddama, wanda Amina Slimzi ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darussan da ke cikin wannan labari.
Shirin Labarina shiri ne da ku masu kallon mu kuke turo mana da labarurrukan abubuwan da suka shafi rayuwarku mai daɗi ko akasin haka, tare da neman shawarar 'yan uwa masu bibiyar shirin. Ku dai ku kasance da Zainab Mai Agogo a tashar White Blood Multimedia da ke YouTube channel a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. White Blood Multimedia, madubin gaskiya.
Kaiwa da komowa kawai take yi a cikin tankameman falon wanda ya ji kayan ado na kyale-kyalen rayuwa. Komai ya ji, don ba kowace yarinya ba ce za ta samu wannan kayan a wannan lokacin sai yar wane da wane, kuma yar gata wadda ta amsa sunanta. Minti minti takan duba agogon da ke manne a jikin wallpaper na falon. A karo na uku kenan ta daga kanta ta duba agogon, ƙarfe 12:40 ne na dare. Tsaki ta ja, ta miƙa hannunta kan center table ɗin da ke falon, ta ɗauki wayarta. Wajen saka lambobi ta shiga da ka ta daddanna numbers ɗin, ta yi dialing, ta kara a kunnenta. Ringing wayar ta shiga yi daga can ɓangaren har ta kusa tsinkewa sannan aka ɗauka. Fuskar ta ɗauke da damuwa ta amsa wayar da "Hello, Janan." Daga can ɓangaren wacce aka kira da Janan ta amsa cikin muryar bacci, "Hanan, me kike yi da wannan daren da mijinki da komi kike kira na a waya?" Sai kawai Hanan ta fashe da kuka tana faɗin, "Janan, ya za a yi bacci ya ɗauke ni bayan Hilal har yanzu ban ga idanuwansa ba? Ki duba ki gani, ƙarfe 12:40 na dare, amma har yanzu babu shi, babu dalilin sa. Sunan yana da mata a gida kenan. Ni na gaji wallahi, wannan ai wulakanci ne. Ki yi haƙuri Hanan. Don Allah ki kwantar da hankalinki, kar ki ce idan ya dawo za ki tare shi ku yi faɗa yanda kuka saba. Ki ci gaba da yi masa addu'a Allah ya dawo miki da hankalin mijinki gare ki." A fusace Hanan ta ce, "Haba Janan, na gaji da wannan wulakancin. Har yaushe Hilal zai san mutunci na, ya san haƙƙina? Ki duba ki gani fa, wai amarci nake yi yanzu, amma bai san ya dawo da wuri ya zo ya ga halin da nake ciki ba. Yana can wajen yawonsa, to ya duk wacce za a yi sai dai a yi. Wai ke Hanan, har yaushe za ku daidaita kanku ne ke da Hilal? Ku daina wannan faɗace-faɗacen, kun fa girma. Yanzu fa ba da ba ne da kuke gida kuke soyayya a matsayin saurayi da budurwa, yanzu miji da mata kuke." Ta ce, "Kin ga Janan, ki ƙyale ni kawai in ɗauki mataki don na gaji wallahi." Tana ƙara she maganar duk ta datse wayar. Bin wayar Janan ta yi da kallo tana girgiza kai haɗi da janyo filo ɗinta, ta ajiye wayar a gefen gadonta, ta mai da kanta ta kwanta. A ɓangaren Hanan kuwa, tana ajiye wayar ta juya baya da nufin kallon agogo. Suka ido huɗu da Hilal ya shigo, hannunsa ɗauke da briefcase ɗinsa na aiki, ya ajiye su akan kujera. Rike kwankwasanta ta yi tana bin sa da wani irin mugun kallo mai cike da tsananin takaici. Fuska yayi ya ɗan kalle ta, sannan ya kau da kansa gefe kamar ba zai ce komai ba, sai kuma yayi tsaki. "Ke baki iya yi wa miji sanda zuwa ba ne sai ki bi ni da ido kina zare su kamar kin yi ƙarya?" A daƙile yake maganar. Wani mugun takaici ne ya ƙara taso mata daga wuyanta zuwa makoshinta ya tokare. Lallai ma wannan mutumin ya cika ɗan rainin wayo. Wato ya dawo gida a makare sannan ya bi ta da maganar banza saboda bai ɗauke ta da muhimmanci ba. Da ƙyar ta haɗiye ƙululin baƙin cikin da ya tokare mata makoshi, ta numfasa cike da tsiwa ta ce, "Hilal." Ta kira sunansa cike da tsiwa. Da ƙyar ya juyo ya kafe ta da mayin idanuwansa ba tare da ya ce komai ba, ya ɗaga mata gira ɗaya alamar yana sauraron ta. Ƙara hasala ta yi, bata jira cewarsa ba ta ci gaba da magana. "Wai me kake nufi da ni ne? Ka san muhimmanci na kuwa? Ka san haƙƙin aure kuwa wanda ya taru a wuyanka? Wallahi idan baka yi wasa ba, haƙƙina idan ya kama ka sai ka sha mamakin abin da zai biyo bayanka. Dan Allah sai ya saka min. Ka duba agogo ka gani ƙarfe nawa kake shigowa gidanka." Wata uwar harara ya watsa mata ya ce, "Ke Hanan, kar ki ce zaki kawo min iskancin banza da rainin wayo mana. Shin wai ke ce kike aure na ko ni ne nake auren ki da kike shirin faɗa min maganar banza? Dole ka ce haka mana Hilal, tunda kana shiga haƙƙina kuma Allah sai ya saka min." A fusace yayo kanta kamar zai buge ta, ta faɗa kujera. "Ni kike wa Allah ya isa?" Ya kafe ta da ido cike da ɓacin rai. "Kai na yi wa Allah ya isa, me ka isa ka yi? Ai ko ban yi maka Allah ya isa ba sai Allah ya mun sakayyar abubuwan da kake mun." Zuwa lokacin ran Hilal ba ƙaramin ɓaci yayi ba da kalaman Hanan, ya ƙara tunzura, nan da nan idanuwansa suka kankance, suka canja kala, suka yi jajir. Ji yake yi tamkar ya shaƙe ta ya huta saboda baƙin ciki. Kallo kawai yake binta da shi, ya gagara cewa komai, kamar wannan kankanuwar.
Yarinyar take faɗa masa maganganu san ranta saboda yana aurenta, duk saboda yayi dare ne take faɗa masa waɗannan kalaman munana masu zafi. Zuwa yanzu ya kamata Hanan ta yi hankali, ta san cewa shi mijinta ne, bai dace tana jifansa da munanan kalamai na raini ba. Abin da ta yi masa yanzu bai dace a ce ta yi masa hakan ba. Ya ƙara jan numfashi. Ya yi nisa a duniyar tunani, yana nan tsaye a kanta ya kafe ta da idanuwa, ya tsinkaye muryarta tana faɗin, "In ban da ƙaddara, me zai sa ka auri mijin da bai san darajar ka ba? Yana can tare da ƙadangarin bariki yana sheƙe ayarsa, sai tsohon dare ya kwaso kafa ya dawo, sannan ya tsammaci cewa zai samu kyakkyawar tarba. Tur da wannan hali da wannan auren." Wani irin gigitaccen mari ya wanka mata a fuskarta, jikinsa na tsananin rawa yake nuna ta da yatsa. "Ke Hanan, har kin isa ki kalle ni ki ce ina can ina sheƙe aya a waje da ƙadangarin bariki? Kalli tsabar ido na ki ce min auren kaddara saboda baki da mutunci, baki san darajar na gaba da ke ba, baki san mutunci ba. Wallahi su baba sun cuce ni da suka hada na aure da ke, mara kunya kawai." Tana dafa da kumatunta, hawaye na sauka a idanuwanta, amma duk da haka bai sa bakinta ya mutu ba. "An ce auren kaddara, me ka isa ka yi? Ko ka ƙarya aka yi maka, ba kadangaren bariki ka je ka bi ba, sannan ka dawo gida kana huce baccin gajiya a gadona. Ka yi abin da za ka yi, mugu kawai. Allah ya isa tsakani da kai, dan iska." "Kar ki sake ce min dan iska, Hanan. Dukkan abin da zaki kira ni da shi ki kira ni da shi, zan ɗauka, amma kar ki kuskura bakin ki ya kubce ki kira ni da ɗan iska, dan zan shayar da ke mamaki, sai na miki dukan tsiya wallahi." A fusace ta miƙe tana tsananin kuka, ta cire ɗan kwalin da ke kanta ta yadda shi a gefe. A haukace ta soma magana, "Ƙarya aka yi maka? Ba iskancin ka tsaya yi ba? Idan ba shi ka tsaya yi ba, menene kake yi da tsohon daren nan a waje?" Ca kuma rigar ta yayi daga hannunsa zai ƙara kai mata mari a karo na biyu, ta riƙe hannunsa ta mau ta ki sakinsa, tana ci gaba da faɗin maganganu. Cikin fusata ya wujijjiga ta ya jefar da ita a gefen kujera, kanta ya bugu da jikin kujera. "Allah ya isa tsakanina da kai, mugu kawai, azzalimi. Insha Allah sai Allah ya saka min. Ne kike cewa mugu ko? Zaki ga mugunta da idanuwanki yanzu ba sai an jima ba. Zan yi maganin rashin kunyar ki, kin ji ko?" Juyawa ya fusace ya nufi hanyar kicin, idanuwansa sun rufe saboda tsananin zuciyar da ta taso masa. Gefensa ya kalla, yayi ido biyu da siririyar sandar da aka makala a jikin mofa. Ya suntumo ta yayi falon. Tana ganin haka ta miƙe a zabure ta ci gaba da zagaye falon tana ihun kuka tana mita. "Hilal, idan ka kuskura ka sa hannunka a jikina ka bugi aurenka, kuma wallahi sai ka yi da na sani. Bari in bugi auren nawa in ga me zaki iya yi." Ta zagayo ta bayansa, ya ɗaga hannunsa ya kai mata sandar, sai kawai ta goce sandar ya sauka a tsakiyar kanta. Wata gigitacciyar ƙara ta saki haɗi da dafe kanta, ta faɗi ƙasa sharkaf. Cak Hilal ya tsaya yana bin Hanan da kallo wacce ta faɗi ƙasa, jini na gudu daga kanta zuwa fuskarta, yanda jini ke gangarowa daga tsakiyar kanta wanda gashi ya yi wa rumfa. Da ƙyar ya samu kuzarin sakin sandar ta faɗi ƙasa. Jin gigitacciyar ƙara a ɓangaren su ya sa mai gadi ya yo hanyar shiga sashen nasa a guje don tsananin razanar da ya yi na jin ƙarar ba ƙaramin firgita ya yi ba. Sai dai cak ya tsaya ya kasa nufa ƙofar sashen domin ba shi da hujjar da zai shiga ɓangarensa a wannan tsakiyar daren. To idan ya je ya ce musu me, bayan duk hayaniyar da suka yi a ciki babu wanda kunnensa bai jiye masa ba? Sanin sabon su ne yasa ya ci gaba da aikinsa ba tare da ya damu ba, amma karar da ya ji yanzu ta gigita masa ƙwaƙwalwa. Juyawa yayi yana takawa a hankali har ya iso bakin ƙofar ɗakinsa, amma zuciyarsa bata fita daga firgicin da ta shiga ba na 'yan daƙiƙu. Saurarawa yayi ko zai ji muryarsu, amma shiru. Abin da ya bashi mamaki bai wuce kalaman da ya ji Hilal na jifan matarsa da shi ba, duk da shi ya yi mata laifi na dawowa gida a makare, kusan sabonsa ne hakan, shi yasa kullum suke cikin fada. Cikin mintunan da ba su wuce 5 ba Hilal ya jike sharkaf da gumi. Dirshan ya zauna a gabanta, ya ɗago ta jikinsa ya rungume kanta sosai duk da jinin da ke bin gefen hannunsa. "Hanan, dan Allah ki tashi kin ji, ki yi haƙuri, na yi kuskure, ba zan sake ba. Hanan, ki taimake ni." Nan ya shiga jijjiga kan nata da ke hannunsa yana juyawa yana ambatar waɗannan kalaman, amma shiru. Jijjiga ta yake yi sosai yana kiran sunanta, amma ko motsi ba ta yi. Kusan mintuna 15 yana faman jijjiga ta, amma babu alamar numfashi a tattare da ita, balle ya saka ran za ta tashi. A haukace ya ajiye ta a ƙasa, ya yi wajen dining ya ɗauko robar ruwa ya buɗe ya yo kanta, ya shiga zuba mata ruwan nan a kanta da jikinta yana kiran sunanta, amma shiru, babu alamar rai. Jifa ya yi da gorar ya janyo ta jikinsa ya rungume ta, faɗi yake, "Hanan, ki tashi, kada ki ce min kin mutu, dan Allah. Ki daina yi min irin wannan wasan Hanan. Ta yaya Hilal zai iya rayuwa babu ke? Dan Allah Hanan ki tashi kin ji." Sambatu.
Yake ta yi, gumi na karyo masa ta ko'ina. Nan da nan idanuwansa suka kawo ruwa, ya rungume ta ya shiga rera kuka. Ya kai minti 20 a haka kafin kamar wanda aka tsikara ya kira sunanta da ƙarfi, "Hanan!" Kasantuwar dare ne, sai da ko'ina ya amsa a cikin gidan nan. Mai gadi da ke kaiwa da komowa, jin muryar amsa kowar ubangidan nasa ya sa shi zabura da sauri, hantar cikinsa ta kaɗa, ya shiga sintiri daga gate ɗin zuwa ƙofar shiga main entrance na gidan a kiɗime. Miƙewa ya yi, ya sake komawa dining, ya ɗauko gorar ruwa a karo na biyu ya dilale mata, amma shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanan, ki tashi dan Allah. Ki daina min irin wannan wasan, kin ji? Idan ma kina yi ne dan ki yi min horo, ki tashi, ba zan sake ba wallahi. Na bari Hanan, dan girman Allah ki tashi. Shiru, babu alamar motsi, balle ya sa ran za ta tashi. Tun ƙarfe 1:30 na dare abin ya faru, yanzu gashi kusan ƙarfe 3 amma Hanan bata tashi ba. Zama yayi dirshan a gabanta yana kuka wiwi yana jijjiga ta, bai fasa kiran sunanta ba da sambatin da yake yi har aka yi kiran sallar farko. Shigo mai gadi yana makale a jikin ƙofa, yana iya jiyo sautin kuka daga cikin gidan. Kansa ne ya ƙara ɗaurewa, ya shiga tambayar kansa abin da ya faru, amma ba shi da amsar hakan. Kiraye-kirayen sallar asuba ne ya fargar da Hilal, ya daga kansa ya duba agogo ya ga ƙarfe 5 da wani abu. Wasu masallatan ma an fara sallah. A tsorace ya ƙara jijjiga ta amma shiru. Ya daga hannunta ya saki, ya ga ya faɗi ya rab a jikin nata. Zuwa yanzu ya sare da al'amarin baki ɗaya. Tsananin firgici da tashin hankalin da ya tsinci kansa a ciki baya faɗuwa. Ya miƙe da sauri tamkar wani mahaukaci, ya ruga jikin window, ya zuge glass ɗin, ya leƙa waje. Ko ina haske ne a harabar gidan, wanda ko allura mutum ya yar zai iya ɗauka. Kallon bakin gate yayi, ya hangi mai gadinsa ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah, da alama ba masallaci zai je ba. Sakin labulen yayi a firgice, bugun zuciyarsa na tsananta, ga numfashinsa da ke kaiwa da komowa tamkar zai ɗauke. Da sauri ya nufi bedroom ɗinsu, yana shiga ya buɗe wardrobe. Ya shiga ya fara dube-dube, cikin azama ya ciro wata katuwar dadduma mai kama da carpet ya yara ƙasa, ya rufe wardrobe ɗin, ya ja gefe ya tuɓe rigar da ke jikinsa wadda duk jini ya ɓata ta. Ya ciro jallabiyarsa da ke sakale ya zira ya fito falon, hannunsa ɗauke da daddumar, hawaye ba su daina gudu daga idanuwansa ba. Gaban Hanan ya tsugunna yana zubar hawaye yana faɗin, "Kai na Hanan da ya kasance ni ne na yi ajalinki da hannuna sakamakon zafin zuciya da busar shaiɗan. Da wani ido zan kalli iyayenki Hanan, me zan ce musu? Ni ne na kashe ‘yarsu ta cikinsu da hannuna." Girgiza kai ya shiga yi, "Ina, ba zan iya ba Hanan, ba zan iya kallon tsabar idon iyayenmu in sanar musu aika-aikar da na aikata ba. Cak ya kinkime ta ya ɗora akan daddumar da ya shimfiɗa. Yana rusa kuka har da majina, ya shiga naɗe ta a ciki tun daga sama har ƙasa, ya naɗe ta tsaf yana faman zufa. Sannan ya ɗaga kansa ya dubi agogo, gari ya yi sha, ya leƙa ta windo ya ga mai gadi na nan a zaune. Sai da ya saita kansa ya share hawayensa sannan ya fito ya faru wajen mai gadi. Tun daga nesa mai gadi ya hango shi, ya taso da sauri yana faɗin, "Ranka ya daɗe, barka da tashi." "Barka dai, dama aiken ka zan yi nan babu nisa, ka siyo min abu zan sa a mota ta, zan fita ne in dawo, kafin ka dawo na dawo nima, don ina sa rai zan yi tafiya." Hannu ya sa a aljihu ya ciro kuɗi ya miƙa wa mai gadi ya amsa. Hannu na rawa ya fice. Ganin ya fita ne yayi saurin leƙawa ya hange shi yayi nisa. Gudu gudu Hilal yayi cikin gida, da sauri ya cicciɓo Hanan da ke naɗe a cikin dadduma, ya zo ya buɗe mota ya saka ta ya rufe, da kansa ya buɗe gate ya fitar da motar, sannan ya dawo ya rufe gate ɗin ya fice. Kimanin minti 40 da fitar Hilal, mai gadi ya dawo, can sashen su ya shiga, ya shiga kwankwasa ƙofa haɗi da sallama, amma shiru babu amsa. Ya daɗe a tsaye sai kawai ya tura ƙofar ta buɗe, ya ɗan leƙa yayi sallama, shiru, sai hasken lantarki a ko'ina. Ya shiga bin falon da kallo cike da tunani kala-kala. Jin Hanan bata yi magana ba ya sa shi ajiye saƙon akan kujera ya fice abinsa. Shi kuwa Hilal sai da ya kusa barin gari sannan ya tsaya ɗan nesa kaɗan da jikin wata bola, ya yi fakin motarsa ya fito. Gabas da yamma ya waiwaya ya ga babu kowa, ya sa hannu ya share hawayen da ke gudu a fuskarsa, sannan ya buɗe motar ya cicciɓe ta ya fito da ita, ya ajiye ta a saman wannan ɗan tsibirin mai kama da bola ya dire. Da sauri ya shige motarsa ya ja da gudu ya bar wajen ba tare da kowa ya gan shi ba. Zaune yake shiru a falo, ya yi nisa cikin kogin tunani, kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin tsananin tashin hankali. Miƙewa ya shiga sintiri daga nan zuwa can, idanuwansa ƙyar akan makeken enlargement ɗin hoton Hanan wanda ta yi masifar kyau. Fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi, tana sanye da baƙaƙen kaya wanda ya fito da ainihin farar fatarta da kyawunta mai ɗaukar ido. Numfashinsa ya ja a hankali ya sauke lokaci ɗaya, faɗuwar gaba ya ɗarsa ƙirjinsa wanda hakan ya haifar masa da sarƙewar numfashi a jikinsa.
Nan da nan jikin nasa ya kama rawa, zuciyarsa ta shiga bugawa da sauri-sauri, tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Aman sautin muryarta ya ji a dodon kunnensa. Hilal, ina fatan wannan faɗace-faɗacen da muke yi a tsakaninmu ya zama iyakarsa cikin gidan iyayenmu ba a gidan aurenmu ba, saboda ina matuƙar tsoron wannan faɗan da muke yi kar ya kawo sanadiyar tarwatsewar farin cikinmu, kada hakan ya kasance sanadiyar rabuwarmu, domin hakan zai zama barazana da rayukanmu, domin mu ɗin ruhi ɗaya ne, gangar jiki kowa da nasa. Ina matuƙar ƙaunar ka yaya Hilal. Waɗannan kalaman su ne suke yawo a kunnen Hilal wanda Hanan ta furta masa tun suna ganiyar faɗa suna gida. Nan da nan wasu zafafan hawaye suka fara gudu a idanuwansa. Bai san lokacin da bakinsa ya motsa ba, ya soma magana a fili da cewar, kai cona Hanan, ta ya zan fara rayuwa ba tare da ke ba? Ta yaya zan ji daɗin zama a cikin wannan duniyar babu wani ɓangare na sassan jikina a tare da ke? Tabbas yau abin da kike faɗa min ya auku, tsoron da kike yi ya faru a kanki Hanan, na hallaka ki da hannuna. Hanan, da wani ido zan kalle ki ranar gobe kiyama? Kai cona da na kasance azzalimi a gare ki mara adalci, na zama sanadiyar barin ki duniya ba tare da kin yi min kwakwaran laifi ba, saboda sharrin zuciya da huɗubar shaiɗan. Da ƙarfin gaske yake maganar, hannunsa na dafe da ƙirjinsa, numfashinsa na kaiwa da komowa. Ja da baya ya shiga yi har kusa da kujera ya faɗa kai jagob, yana sauke numfashi da sauri-sauri, haɗi da fusgar da iska mai zafi daga bakinsa. Kamar daga sama ya ji an dafa gefen kafaɗarsa, a razana ya ɗago fuskarsa cike da firgici, ganin kowane ne ya sa shi saurin sauke numfashi, haɗi da sauke hannunsa daga ƙirjinsa. Muhammad, yaushe ka shigo? Wanda aka kira da Muhammad kuwa ya kafe shi da idanuwa yana karantar yanayinsa. Gabaki ɗaya da ka gan shi, ka ga wanda ke cikin tsananin firgici, tsoro da tsantsar damuwa sun fito ƙarara a fuskarsa. Ga guntun hawayen da ke manne a ƙasan idanuwansa. Kallon Muhammad yayi ya kau da kansa gefe ɗaya. Ka shigo min gida babu ko sallama, sannan ina tambayar ka lokacin da ka shigo ka ki amsa min, sai bi na kake yi da kallon tuhuma. Ajiyar zuciya Muhammad ya sauke ya ce, Hilal, tun kusan minti 20 da suka wuce na shigo cikin gidanka ba tare da sanin ka ba. A cikin halin da na same ka ya sa na kasa ce maka komai, domin na yi sallama ta fa ƙirga babu wanda ya amsa. Jin kamar motsin mutum da surutu ya sa ni yanke shawarar shigowa, amma ka yi haƙuri idan ka ji haushi. Kujera ya nuna wa Muhammad ya ce, ga waje nan ka zauna. A hankali Muhammad ya tako ya zo kujerar da ke gefen ta Hilal ya zauna yana fuskantar sa. Kusan minti 5 babu wanda ya yi magana. Muhammad ya katse masa shirin ta hanyar jeho masa tambaya. Ina matar gidan nan take? Hantar cikin Hilal ce ta kaɗa, nan da nan jikinsa ya ɗauki rawa. Ya shiga duba-duba a gefensa tamkar mai neman wani abu. Hanan, Hanan, Hanan bata nan. Duk a rikice yake. Ya miƙe tsaye, jikinsa sai kyarma yake yi. Ji yake yi tamkar ya san abin da ya aikata. Kallon Muhammad ya bi shi da shi, ganin duk yanda yake a rikice tamkar wanda ya aikata wani mugun rashin gaskiya. Ina Hanan ɗin ta je? Ya sake jeho masa wata tambayar a karo na biyu wanda ya sa shi ya ƙara ruɗewa, ya birkice ba tare da ya ce komai ba. Nan da nan zufa ta shiga tsatsafowa a ko'ina na sassan jikinsa. Hilal, ka kwantar da hankalinka. Jifa duk yadda ka rikice daga na tambaye ka Hanan, sai ka ce wani mugun abu. Hannu ya sa ya share zufar da ke ɗiga a fuskarsa. Ya dubi Muhammad tamkar ba zai ce wani abu ba, sai wata zuciyar ke ayyana masa ya sanar da shi abin da ke tafiya, domin Muhammad amintaccen abokinsa ne tun suna nursery har jami'a tare suka yi, suka zo suka samu aiki a wani kamfani tare, inda Hilal yake a matsayin manajan kamfani ɗin, Muhammad na aiki a ƙarƙashinsa. Shiru ya ɗanyi sannan ya ɗago kai ya dubi Muhammad, ya ga shi yake kallo yana sauraron amsar da za ta fito daga bakinsa. Da ƙyar Hilal ya buɗe baki tamkar ba zai ce komai ba ya ce, na kashe Hanan. Zumbur Muhammad ya miƙe tsaye tamkar wanda aka tsikara. Jikinsa na rawa, bakinsa na yi, zai yi magana Hilal ya katse shi da faɗin, amma ba da gangan ba, tsautsayi ne kuma na ɗauki gawarta na yadda ita. Hilal, ka san me kake faɗa kuwa? Ko dai ka samu taɓin hankali ne kake ikirarin kayi kisa da kanka har kana faɗa? Kisan ma kuma na matarka, ka kalle ni kake iya furta min haka? Hawayen da ya gani suna gudu a fuskarsa su suka dakatar da shi daga zancen da yake rattabowa. Hawaye a fuskar Hilal, gwarzon ɗa namiji? Tun da ya taso bai taba ganin hawaye a idon Hilal ba, duk rintsi duk wuya. Wai yau Hilal ne ke kuka da hawayensa. Kuka sosai Hilal yake yi tamkar wani mace har da shashsheka, amma hakan bai hana shi buɗe baki cike da nutsuwa ya yi wa Muhammad bayanin abin da ya faru ba tun daga farko har kawo wannan lokaci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.